Idan mutum zai ciyar, sai shaidan ya tsoratar da shi, ko zai kashe kuɗi wa addini, sai shaidan ya ce da shi tab ai zai talauce. Shine ya'idukum al-faqra, kuma shi yake umarni da albasha a cikin suratul baqara. Wa man yattabi' khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Duk wanda ya bi hanyoyin shaidan, take-takensa, to lalle ya sani shaidan yana umarni da albasha ne, yana umarni da munkari. Kuma Allah ya tsoratar da mu bin shaidan, saboda duk inda kika ga mazinaciya to almajirin shaidan ce, haka mazinaci ma almajirin shaidan ne. Wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun. A cikin suratul baqara gashi nan dai ayoyi barkate da Allah yake ta kasantar da bin shaidan da ya masa da'a. Kuma Allah ya haramta alfasha ga dukkan wannan al'umma. Qul innama harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan, a cikin suratul a'raf. A cikin sahih Bukhari da sahih Muslim, riwayar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya yarda da shi, annabin rahama yana faɗa, la ahada aghyara min Allah, babu wani, ba wani wanda yafi Allah kishi. Ai kin san kishi, ke kan mace ne, ba sai an gaya miki kishi ba. To ba wanda ya kai Allah kishi. Min ajli zalika harrama al-fawahisha, saboda kishin Allah baya so a saba masa, ya haramta a rinka aikata alfasha. Daga ciki akwai zina. Allah yana kishin ya ga ɗan adam yana aikata zina, yana aikata sauran albasha, wanda ya bayyana da wanda ya ɓuya, da masu yi a fili da masu yi a ɓoye. Dama ita zina ai bin sha'awa ne, bin sha'awa ne. Kuma ita sha'awa kowa ma yana da ita, sai wanda bai da lafiya. Amma me yake tsare sha'awar? Tsoron Allah. Da ka tuna sai ka je, ai Allah ya haramta, ba zan yi ba. Yanzu ai duk mun zo nan bakin mu a rufe yake, muna azumi, amma wataƙila a cikin mu akwai masu jin yunwa, inda za su ci abinci za su ci, da za su ga abinci, da ba dan azumi ba ne za su ci. Akwai. To amma me ya hana mu ci abinci yanzu? Tsoron Allah. To haka idan mutum ya yi sha'awar zina, ko wani ya yi ƙoƙari ya ja ki ta hanyar zina, ya tada miki sha'awa, to ki tuna akwai wani mahalicinki wanda ya fi kowa girma ya haramta miki wannan abu. Sai ki ce ba za ki ba. To amma in ta faɗa hannun mutumin banza, Allah ya jarrabe ta da son fasiki da mu'amala da fasikai ƙawaye, to shine sai kiga ta faɗa cikin wannan ƙazanta. Daga baya kuma a zo ana ta da na sani, ana wayyo Allah an shiga uku, ya za a yi, ya za a yi. Kuma shi abu ne da an riga an yi shi, an yi shi kawai. In dai an riga an yi shi to an yi shi kawai. Kar ku jefa kanku cikin wannan ƙazanta, iyayena mata. Kada wata ta bari wani mayaudari ya yaudare ta, ya lalata mata rayuwa, ko da aurenki ko baki da aure. Ku kiyaye mutuncinku, ku kiyaye mutuncin 'ya'yanku masu zuwa. Kar ku bar mummunan tarihi a ce yau 'ya'yanki suna jin baƙin labari da ake yaɗawa a kanki a gari, cewa ai wance Tana aikata alfasha. Shi yasa Annabi ya kore imani kwata-kwata, ya tabbatar da fasikanci ga duk wanda yake aikata ainihin wato wannan jarima, wannan barna, wannan tadi. Imam al-Bukhari yayi babu, ya ce babu ismu zuna, babi da yake magana akan laifin mazinata ko zunubin mazinata. Yace Allah ya ce wala yaznun, mutanen kirki ba sa yin zina. Ya kawo hadisin Ikrima daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya yarda da su, ya ce manzo Allah ya ce la yazni al-abdu hina yazni wa huwa mu'min. A wata riwayar la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Duk lokacin da mai zina zai yi zina, to sai an zare imaninsa. Duk mazinaciya lokacin da za ta yi zina sai da aka cire imanin. Abin tashin hankali, akwai wanda aka kama ta da ita da ɗan uwanta mazinacin suna haɗe suna manne suka mutu. Sai bambare su aka yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Astaghfirullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ke Allah gyara halin. Haka mai shan giya, wala yashrabu hina yashrabu wa huwa mu'min. Mai shan giya ma ba zai sha giya ba face sai an zare imanin sai ya ɗauki giya ya sha. Baya shan giyan da imani. Haka zina ma ba a yin ta da imani. Duk wanda za ta yi zina sai an cire imanin, an zare. Haka shi ma sai su yi su zina, bayan sun gama ne kuma a dawo musu da shi. To abin da ake gudu tsautsayi, tsautsayi. Wala yaqtulu wa huwa mu'min. Annabi ya ce duk mai ɗaukan makami ya kashe wani, to baya kashe wani yana da imani. In dai zai ɗauki makami ya kashe wani, to sai an zare imaninsa sai ya kashe wanda zai kashe. Ikrima ya ce qultu li ibn Abbas kaifa yunzau anhu al-iman, ko kaifa yunzau al-iman anhu. Yace yaya za a yi a zare imani ku daga zuciyar mutum? Yace haka za. Kun ga yadda na yi hannuna ɗin nan, wa shabbaka baina asabi'ihi, ya haɗa tsakanin 'yan yatsunsa. Yace mutum yana ga wani mara mutunci ba. Akwai hadisai da yawa, lokaci ba zai bari mu faɗe su ba.
Wannan hadisin Bukhari ne ya rawaito shi. Akwai maganganun malamai da yawa da suke magana akan saban Allah ne zina, kuma yana cikin kaba'irar zunubi, manya-manyan zunubi da manya-manyan illolin da zina suke tabbatar wa ɗan adam duniya da lahira. Shi yasa don Allah iyaye, ina neman alfarmar ku, duk lokacin da ‘yarki ta cire kunya, duk lokacin da ‘yarki ta cire kunyanta, Alaji, duk lokacin da ɗiyarka ta cire kunya, ta ce ita a yi mana aure a gidan nan, kin isa kaza kaza. Wani lecturer a wata jami'a wata rana ya ji na irin wannan magana, ya kira ni yake gaya mu, ya ce to shi ya faru a makarantar su ya gani. Ya ce yarinya ce tana so ta yi aure, ita aure take so, ubanta kuma ya ce sai ta yi boko. Dama ita take da ra'ayin ta yi bokon da dama dama, a'a ita kawai aure take so, tace a barta ta yi aure ta kare mutuncin addininta, in ma za a yi karatun ta yi a gidan mijinta. Ya ce bai yadda da wannan zancen ba, bai san karatun nan ba. Ya jefe ta, ya ce mata in zina zaki ki je ki kawo min kwali na digiri ki je ki. Yarinya ta zo tana ta faɗuwa a makaranta, in ta jaraba ba za ci ba. Da ƙarshe sai aka samu labari wasu masu ƙaramar zuciya suna binta ta ba da mutuncinta don ta ci jarabawa. Shi ne kes ɗin ya zo hannunsa. Ya kira ta ya ce ke me ya kai kike wannan rashin mutunci? Ta ce na san na yi laifi, amma idan ina da laifi babana ma yana da laifi. Na ce ya min aure, na ce ya min aure, na ce ya min aure, ya banni ne aure, ni karatun nan ba son sa nake ba. Ya ce in ma zina zan yi jin kawo masa kwali sai na gama digiri zai min aure. Irin wannan mummunan tunani da wasu iyaye suke da shi wallahi ba daidai ba ne. Idan yarinya nan tana da laifi, to ubanta ma da ya tilasta mata yana da laifi. Kuma yanzu kya tona uwar da ta haife ta ita ba ta yi karatun ba. Karatu yana da kyau ga ya mace in tana sha'awa kuma tana da amana, za ta iya kare mutuncinta har ta gama karatun nan. Wannan yana da kyau ya mace ta yi karatu, muna goyon baya kuma muna kwaɗaitarwa a yi. Akwai ma buƙatar ya mace ɗin ta yi karatun, amma kowa ba kowa ba ne a yi, kowa ba iri ɗaya ba ne da kowa. Idan wani zai iya, wani bai zai iya ba. Yanzu a cikin ku akwai wanda tana da cikin wata 3 wata 4 ba ruwanta, tana yin azumin ta bata damu ba. Amma a cikin ku akwai wanda wallahi ba za ta iya yi ba, su ma za ta yi ta yi, jikin ba iri ɗaya ba ne. To haka sha'awa ma take, wata sha'awar ta babba ne, wata kuma matsakaiciya, wata kuma ƙarama, wata ma kuma babu ma sha'awa. Da haka iyaye ku daina irin wannan mummunan tunani, kuna ɗora 'ya'yanku akan mummunan ra'ayi wanda ba daidai ba. Daga cikin matsalolin da zina take haifar wa ɗan adam bayan ya yi shi, shine za a zare masa imani saboda ya aikata wannan jarima ɗin. Idan an ce mutum yana da imani yabo ne, amma yan ce bai da imani suka ne. Da haka kenan mazinaci bai da imani, duk mai zina bai da imani, duk mazinaciya ba ta da imani. A lahira kuma mustahiqqun lil wa'idi wal uqubati bi sababi fisqihi, ya cancanci Narkon azaba da uquba da Allah zai yi masa shi mai zina saboda fasikancin da ya aikata. Haka Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Ga uquba ta duniya idan an kama shi in a ƙasa da ake shari'a ne, idan kuma ba a kama shi ba ga uquba nan ta lahira. An tsoratar da zina, kuma an ce zina kaba'irar zunubi ne a shari'a. Sannan duk wanda ya taɓa aure to shi zina kan ma ta faɗari a kansa. Duk wacce ta taɓa aure ta kuskura ta fita ta je ta yi zina, to ita hukuncinta kisa ne, jifa za a jefe ta. Aya ta zo a cikin Alƙur'ani, cikin ayoyin da aka shafe karatunsu amma aka tabbatar da hukuncinsu. Allah ya ce duk wanda ya taɓa aure, namiji ko mace, aka kama shi ya zina, a ɗauki duwatsu a yi ta jifansa sai ya mutu. Jifan nan fa, ‘yar uwa, tona rami za a yi a binne ki, a bar iya ƙugunki ko kunkuminki, a tsaye da ke a sa ki a fili a bakin gari, a ce kowa ya ɗauki dutsen da zai iya jefawa, a yi ta jifa sai an kashe ki. Wanda ya jefi kunnenki ya yi daidai, mai jefan hancinki ya yi. In wani ma ya ce shi ƙaton dutse zai ɗauka wanda da ƙyar zai ɗaga shi sai ya je daidai kanki ya rankwaɗa miki shi, duk bai laifi ba. Farjumhum albatta jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Kuma idan za a kwana ana jifansa bai mutu ba, shari'a ta ce za a yi ta jifansa sai ya mutu. Kwana ana jifa, idan yana da dogon rai aka ai yana motsi, yana motsi ko tana motsi, a jefe ta. Wannan fa an yi wannan hukuncin a zamanin Annabi Muhammadu. Akwai wanda aka yi musu wannan hukunci. Kuma da hukuncin mace da namiji a wajen uƙubar zina duk ɗaya ne. Haka ko musulmi ko kafiri aka kama, in dai ana shari'a sai an yi masa. Ba a ce ai wannan mace ce a yi a hankali a ƙyale ta, a wannan ai ba musulmi ba ne, har wanda ba musulmi ba idan aka kama shi a ƙasar musulunci kuma an kafa doka kar a yi, ya zo ya yi. To kun ji hukuncin mai aure mai zina. Yanzu matar aure da take cin amana, take da mijinta kuma take bin maza a waje, da ana aiki da shari'a in an damƙe ki aka kama ki za a yi ta jifan ki ne sai an kashe ki. Amma abin tausayi yau mace tana da aurenta za ta iya ba da mutuncinta abokin mijinta ya lalata ta. Ko bazawara, ba sai an ce mai aure ba, ko bazawara, ai bazawara ta taɓa yin aure ai. Wanda ya taɓa yin aure ake nufi, ko da bai da aure a lokacin. Ko namiji ya taɓa yin aure ya saki matarsa yana ɓarna. Yau zina wasu sun mai da ita sana'a, ba sa jin nauyi, ba sa tsoron kowa. Wani ya ce yayin dai kana da kuɗinka ba damuwa, saboda ku mata ta hanyar kuɗi ake halakar da ku, saboda Allah ya jarabe ku da kwaɗayi da son ƙyalƙyalin duniya da son ɗanɗano. Kuda wajen kwaɗayi akan mutu.
Sai kun yi haƙuri, sai kun kai zuciya nesa. To wanda bai da aure fa, yarinya bata taɓa yin aure ba, yaro bai taɓa yin aure ba, aka kama sun yi zina, bulala 100 za a kwantar da mutum, a samu tsumagiya mai tsawo, mai kauri, mai zafi, a yi ta zabgawa mutum, jikinsa zai fashe, kar ya fashe, ya yi ihu, kar ya yi ihu, ya gudu, kar ya gudu. Wallahi sai an gama zuba masa guda 100 nan cip cip. Idan daga nan ana zabga masa zai gudu ya je billiri saboda gudu, a bi shi sai an zabga masa ita. Kuma ba a cewa don Allah a ɗan masa guda 10 idan ya huta a ƙara masa, a'a, a take za a zuba su, a kukkumbure ki gadon bayanki, kuma a gaban mutane. Wal yashhadu azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Qur'ani ya ce yi musu azaba da za a yi wa mazinata, to a samu muminai su halatta su sha kallo. Ba a yi wa ɗan zina, ana nufin mai yin zina, ba a yi wa mai zina hukunci a ɓoye a cikin ɗaki, kamar a shiga ɗaki a ja labule a tsabga mai tsumagu, ina a ƙofar sarki ake yi, ko a kawo mana shi nan kan bariki mu zazzabge shi ko mu zazzabge ta. Wai har yanzu ba ku tsorata ba? Har yanzu jikinku bai sanyi ba da wannan mummunan abu? Da haka da kin ga yarinyar ki tana yawan alaka maza, yawan waya, waya, buge-bugen waya, wasa da maza, abubuwa, to ki ja mata kunne. Ce ke riƙe kyanki, ke kama mutuncinki, ke kare darajarki, ke ba a gidan nan ba. Maza maza a nemo mata wani ɗan kawunta ko ɗan babbanta a haɗa ta da shi, a tattare su a ce yalla lakum dinukum waliya din. Tafi maza da ki zo ki mana abin kunya, gwanda mu je mu auren da ki. Don Allah ko sadaka ma ku ba da ita. A ƙwarai kuwa, ku tattara ta ku ba da ita sadaka. In mijin ya ce bai da sadaki, ku ce ɗauki ka je bashi ka biya daga baya. Ba kwa so? Ai halal ne ai. Ana iya yin auren sadaki a bashi ai. Da ta zo ta aikata wannan mummunar barna da ƙazanta, wallahi gwanda a yi mata haka. Wannan ijma'i ne na malamai. Wasu ma malamai suka ce wanda bai da aure idan ya yi zina to a kai shi gidan kurkuku shekara guda kuma, tunda wancan mai aure kashe shi za a yi. Bayan an miki bulala 100 sai an fidda ke daga garinku an kore ki shekara guda tare da tsumagu. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ya ce wala yashhadu azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Cikin suratul mu'minun, a suratul nur aya ta 2. Musamman Allah ya ware wannan aya ta hukunci wa mai zina, namiji ko mace. Kuma ku duba ayar sai Allah ya fara kiran mace azzaniyatu wazzani, mace mazinaciya da namiji mai zina. Saboda me? Ai namiji ba zai yi zina ba sai mace ta yadda. Ai ita ce uwar gulma, uwar yaudara, mayaudariya. Ita za ta halakar da namiji. Na yadda ana iya yin faɗe a yi wa mace tilas, a yi wa mace dole. Imam Ibn Kasir ya ce azzani la yakhlu a imma an yakuna bikran wa huwa alladhi lam yatazawwaj. Dama mai zina bai zai kasance ba face ko dai ya zama saurayi ne ko budurwa wanda ba saba aure ba, ko muhsanan ya zama wanda yake Alladhi wati'a fi nikahin sahiha wa huwa hurrun balighun aqil, wanda ya sadu da mace a aure na sahihin aure halattacce kuma ya zama ɗa ne balagagge mai hankali. Yace duk wanda ya zama bikir, fa amma idza kana bikran lam yatazawwaj fa inna haddahu mi'ata jalda. Budurwa ko matashi da ban saba aure ba, haddin su bulala 100 kama fil ayati. Sai kawo kuma hadisin Abu Huraira a cikin Bukhari, ya ce tagribu am, bayan an yi masa bulala 100 kuma a kore shi daga garinsu a kai shi wani gari shekara guda. Yace fa amma idan kana muhsanan, idan kuma ya zama bazawari ne ko bazawara ce, ko da aurenta ko da aurensa, ko ya taba aure ko ta taba aure, wa huwa alladhi qad wati'a fi nikahin sahihin wa huwa hurrun baligh, wanda ya taba saduwa da mace a aure sahihi ingantacce kuma yana da balagagge aqil mai hankali, ya ce fa innahu yurjamu, to wannan jefe shi ake. Haka wannan bayani ya zo a cikin tafsirul Qur'an al-Azim na Imam Ibn Kasir, mujalladi na 3, shafi na 261. Turawa makiya Allah, masu gaba da dokar Allah, wanda suke taimakon a zina, a yada zina, shi yasa suka hana ƙasashen musulmi ɗabbaka shari'ar musulunci. Yanzu da wata mijinta za a kama shi ya je ya yi zina da wata, a kawo shi bakin gari a jefe shi, 'ya'yansa su zama marayu. Ai ina jin gobe wani ba zai sake yi ba. Da wata budurwa mai rawar kai tana wannan, za a kama ta a kawo ta gari a zabge ta da tsumagu guda 100, sannan a kore ta a garin a mai da ita can wani gari, shekara guda bata dawo ba. Wata ta ji nauyi ta ce za ta yi zina. To amma sun cuce mu, sun hana mu bin dokar Allah. Yanzu da ka zo za ka yi wannan, sai a kawo maka dokar banza wai yancin ɗan adam. Amma gashi ana kashe mu a daji, ba magana yancin ɗan adam. Ga barayi suna sace mu, ba magana yancin ɗan adam. Su suna faɗa da Allah ne, suna faɗa da shari'a ne. Su ba sa son addini. An ba wa mutane sakewa da saɓa wa Allah. Da haka kun ji hukuncin mai aure a yi ta jifansa sai ya mutu. Da zarar kin shiga gidan miji, wallahi haɗarin da yake tunkara ki kenan. Ki san da wannan. Kai ma da zarar ka taɓa yin aure, kisa kurin. Haka ɗan luwaɗi mai neman maza, ko macen da ta yadda aka neme ta ta dubura, ƙazaman mutane, ƙazantattu marasa ƙyama, dabbanci da rashin hankali. Ko mijinki ne kuwa, ba a ba shi dama ya zo ya keta dokar Allah a kanki ba. Hadisi ya zo daga Ubada ibn Samit, annabin rahama yana cewa khudu anni khudu anni qad ja'ala Allahu lahunna sabila. Ku karɓa daga gare ni ga sako, Allah ya ba da hanya. Al-bikr wal bikr mi'at jalda. Namiji da ya sadu da budurwa mara aure, ita ma yarinya shi ma yaro, bulala 100. Wa tagribu am was-sayyibu bis-sayyib al-jald war-rajm. Idan an samu bazawari wanda ya taba aure da wanda ta taba aure suka yi zina, to ai musu bulala. A wannan riwayar kan sai an yi bulala 100 kuma a jefe su, aljaldu war rajm. Wannan hadisin Muslim ne. Akwai maganganun malamai dangane da hada tsumagiyar da kuma jifan gaba ɗaya.
Ba shi muke tattaunawa ba, na dai karanta muku hadisin ne kawai. Abu Huraira yake cewa da shi da Zaid bin Khalid suka ce wata rana kunna inda Nabi sallallahu alaihi wasallam faqama rajulun faqala, muna gurin annabi kawai wani mutum sai ya tashi sai ya ce an shiruka Allah illa ma qadaita bainana bi kitabillahi. Ya annabi, ina hada ka da Allah, ina maka magiya dan Allah kai mana hukunci da littafin Allah. Faqama khasmuhu wa huwa afqahu minhu wa kana afqahu minhu. Abokin musunsa sai ya tashi ya fi shi fahimta, sai ce iqdi bainana bi kitabillahi wa adalli. Eh, shi ma abokin jayayyarsa ya tashi ya ce ya Rasulullahi, kai na yadda kai hukunci tsakaninmu da littafin Allah, amma ina neman kai min izini zan yi magana. Manzo Allah ya ce ka ce kai bayani. Yace inna ibni hadha kana asifan ala hadha fa zana bi imra'atihi. Wannan mutumin da ya tashi ya Rasulullahi ya ce maka ai hukunci a tsakaninmu da littafin Allah, ɗana ne yake masa aiki a gidansa, ɗana ne boyi-boyin matarsa, ɗana ne ɗan aikin gidansa, ɗana ne direban gidansa, ɗana ne mai sharan gidansa, ɗana ne ɗan aikin gidansa, ɗana ne mai aikin wahala a gidansa. Don Allah ina so ku riƙe hadisin nan kuma ku kula da ɗabi'ar mu yau ta ɗaukan yaro namiji a sa shi yana aiki a gidan mace. Yaro balagagge yana miki aiki. Ku yi haƙuri mu gaya muku gaskiya fa, mun haɗu a nan ne saboda mu yi karatun nan mu gaya muku gaskiya. Magana al'ada da ɗabi'a da kuke yi, wallahi ku gyara. Akwai haɗari ɗaukan yaro balagagge yana maka aiki a gida, yana keɓanta da kai. Sheɗan yana gindayawa, sheɗan ya iya sa miki sha'awar yaron nan sama da sha'awar mijinki, wanda wannan ya faru da yawa, kamar yadda mai gida yake ƙin sha'awar matarsa ta sunna ya zo yana sha'awar 'yar aiki. Nawa aka samu mai gida yana zina da 'yar aikinsa? Wani lalatacce tsohuwa ce ma, amma sai da iya neme ta. Sai kun kula, sai kun kula. Gata, alhamdulillah, mu akwai kaza, ga kaza, a da wayar sauransu. Namiji ya je ɗauko wani balagagge ya ajiye shi a gidansa. Mace ba ta sa hijabi ba a kula. Gandan gandan ya shiga kicin ɗinki, gandan gandan ya shiga toilet ɗinki, gandan gandan. Wasu saboda lalacewa fa, na rantse da Allah balagaggun maza ne kacci suke dafa musu abinci, kuma tana zirga zirga da su. In an yi magana su 'yan boko ne suna da wadata. Bokon ki na banza ba ki bin shari'a. Ba ku je gaban Allah wallahi sai kun ba da bayani. Kuma duk wanda ya shiru bai gaya muku ba ya yaudare ku. Da wadatar ku za ku saba wa Allah? Ga mata da yawa? Ku ta yi. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata yana jira. Wannan fa sahabbai ne. Ɗaya ce ya Rasulullahi ɗana ne yake aiki, kana asifan asifan ajiran, yana aikin ƙodago ana biyansa. Kullum yana yi wa iyalinsa aiki a gidansa. Kwatsam fazana bimra'ati, kawai sai ɗana ya zo ya zina da matarsa. Ku ji fa, wannan fa a lokacin Annabi Muhammad, a lokacin manzon Allah. Ɗan aiki ya yi zina da matar gida. Yanzu wani mai gidan ba zama yake yi ba, ko kuma bai da hali mai kyau, ko kuma matar za ta zo tana nuna buƙata ya kore ta, ya wulaƙanta ta, zuciya ta ɗauke ta, ta sha'awar yaron, ta shigar da shi, ta lalata shi. Ga kisar Annabi Yusuf kuna gani? Ga kisar Annabi Yusuf. Walaqad hammat bihi wa amma biha laula an ra'a burhana rabbi. Matar sarkin nan ai neman Annabi Yusuf ta yi da kokawa fa. Kala ma'azallah, Yusuf ya ce Allah ya kiyaye ni, innahu rabbi ahsana maswaya. Yaya mai gidana, uban gidana ya zo ya mutunta ni, ya kimanta ni, ya kawo ni in yi aiki a gidansa, in zo in yaudare shi, in yi lalata da matarsa.
Ashe matar aure tana iya neman ɗan aikin gidanta. Mutanen gari, matan gari, wannan abun kunya da mai yayi kama matar sarki Imratul Azizi turawidu fataha an nafsi qad shagafa hubba. So ya ɗauke ta, ta ga yaro mai mata aiki, ta neme shi, an yi abun kunya a gari, wallahi mu dai ba mu ji daɗi ba, kaza kaza kaza. Sai ta gayyato su, ta ce ku zo gidana gaba ɗaya. Matar sarki ta yi kira, ai kowa dole ta fito. Ta jera su, ta ce Yusuf ya yi wanka yana matashi, ya gyara jikinsa ya fito ta gabansu. Ta ba su wani abu kamar kubewa suna yankawa, suna yanka, suna yanka. Yusuf ya zo wucewa, duk suka yi ta yayyanke hannayensu saboda tsabar kallon kyakkyawan halittar Yusuf, ba su ma san sun gutsutsure hannayensu ba. Faqala tikhruj alaihinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunni fihi. Suka yayyanke hannayensu kawai haka sun hangale baki, suna ta kallo suna yanka, ashe yatsar suke yankewa saboda tsabar kallon Yusuf. Ki rabu da mace in ta ga abin da take sha'awa, abin da take so. Suka ce subhanallahi, wannan ai ba mutum ba ne. Sai matar sarki ta ce eh, yanzu za ku ce ba mutum ba, to wannan yaron ne fa kuke zargi na wai na neme shi, na yi laifi ne dan na nemi wannan? Ta ce na neme shi amma fasta asam, ya ƙi yadda, ya ƙi. Daga yau kar in sake jin wata a cikinku tana suka na a gari cewa na nemi wani. To me yasa yau mai gida zai ɗauko ɗan aiki ko direba yana keɓanta da matarsa? Ka sa matarka da direba a shiga mota baƙin gilas a ɗaga AC ka ce kai min ita Abuja ka dawo da ita, daga ita sai shi. Wallahi ba daidai ba ne. Lalacewa fa ta kai yanzu fa, wani yaro ne fa ya nemi matar ubansa, ubansa ya je ya auro yarinya amarya mai dan hali ne, kawai ya kama soyayya da yarinyar. Matar ubansa fa, kishiyar uwarsa. Mutane kun bar gidanku ya zama gidaje kamar na maguzawa. Da haka wannan sahabi yake cewa inna ibni hadha kana ajiran fa zana bi imra'atihi, yayi zina da matarsa. Yace faftadaitu minhu bi mi'ati shatin wa khadim. Yace kaga lalle ɗana bai make daidai ba, yayi maka zina da matarka, amma ina so mu rufe asiri a rufe wannan zance, ga dabba guda 100 ga kuma bawa na baka kyauta, ka karɓi dabba guda 100 a rufe zancen nan, kuma ga bawa a maimakon a je a yi masa abin da za a yi masa na hukunci, ka yi haƙuri. Ya ce sun masu altu rijalan min ahalil ilmi, sai na tambayi wasu mazaje cikin mazuwa ilimi a wannan lokaci, suka ce kai wannan hukuncin bai yi ba. Suka bani fa akhbaruni anna ala ibni jaldu mi'a wa taghribu am. Suka bani labari cewa kai ai lalle ɗanka sai an masa bulala 100 tunda ya je ya yi zina da wata mata, sannan kuma sai an ɓoye shi shekara guda. Wabdu ya Unais alam ra'ati hada. Okay, suka ce gashi abin da zai faru, wa alam ra'atihi ar-rajum. Sai kuma masu ilimin suka ce mun matar wannan mutumin ku tunda ta taba aure, ita ba bulala 100 za a yi mata ba, tunda dai ta taba aure ta yi zina da yaron gidanta, to a kai ta a jefe ta sai ta mutu. Dan ki sani in kina da wannan mummunan sana'ar kin shiga uku, wanda take niyya kaza kaza za ta yi wannan barnar, kin shiga uku. Duk matsi, duk inda mai gidanki ya watsar da ke, zubar da ke, baya baki hakinki. In zai gyara gyara, in bai zai gyara bai sallame ki, ki je ki zawar shi ki yi sabon aure.
Amma ki zo kina zaune a gidansa, wai ai yana neman maza ne, ita ma bari ta je ta nemo nata. Subhanallah. Ko yana neman mata ne, ita ma bari ta je ta nemi maza. Ba za ki iya jure azabar Allah ba ranar tashi alkiyama. Da haka malamai a wancan lokacin suka ce kai ɗanka bulala 100, matar mai gidansa kisa. Shine ya ce bai yadda ba, kaza kaza, shi a zo wajen annabi sai an yi hukunci da littafin Allah. Shi mai mata. Wanda Allah ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, la aqdiyanna bainakum bi kitabillah, wallahi sai na yi hukunci tsakaninku da littafin Allah. Bainakuma bi kitabillah. Almi'atu sha wal khadim raddun. ‘Yan awakinka guda 100 da bawan da ka ɗauko ka bayar don a rufe zance a gama hukunci, an mayar maka, ba za a karɓi awakinka 100 ba, kuma ba za a karɓi bawan ba. Ɗanka da kake neman ka fanshe shi kar a mai tsumagiya, manzo Allah ya ce wa alabnika jaldu mi'a wa tagribu am, za mu yi wa ɗanka bulala 100 kuma za mu kore shi sai ya bar garin nan shekara guda bai zai dawo ba. Wagdu ya Unais alamra'ati hada, Unais maza maza kai sammako ka ɗauki matar wannan mutumin, matar nan hajiya da ta yi zina da yaron gidanta, hajiya da ƙaramar zuciya ta kama ta, ta je ta bi ɗan aikinta ta yi zina da shi, ko direban gidanta ta yi zina da shi, ko ma'aikacinta ta yi zina, ko wani abu, ko mai bayan fulawa ta yi lalata da shi saboda sha'awa. Ya ce fa in i'tarafat farjumha, in ka tambaye ta ta tabbatar cewa lalle ta yi zina da wannan yaron, tana matsayin uwar gidansa, uwar ɗakinsa, kuma ta yi zina da shi, to ka je ka jefe ta. Bagada alaiha, aka yi sammako aka je aka samu wannan mata, Unais ya same ta, ya ce ke hajiya kin ji kin ji kin ji ya aka yi? Ta ce ƙwarai an yi haka, lalle an samu kuskure, ta nemi yaron gidanta kuma sun sadu. Inna lillahi. Ya ce to annabi ya ce a ce da ke kwananki ya ƙare, yau za a jefe ki. Ta ce bismillah. Malama haka aka ɗauki matan nan aka kai ta, sai da aka jefe ta gaba ɗaya. Amma da aka jefe ta, annabi ya ce ta yi tuba, tuban da da za a raba wa mutanen duniya gaba ɗaya da tuban ya ishe su. Yanzu wannan matar ba ta yi imani ba. A zo a gaya mata a ce ga hukuncinki, ɗan aikin da kika yi zina da shi ya jawo miki kisa, za a kashe ki. Ta ce ba komai, tun da haka Allah ya rubuta, na yadda. Ta yi sallama da miji da ‘ya'ya, ta je ta tsaya aka yi ta jifa sai da ta mutu. Ta samu gidan aljanna. To ke yanzu waye zai jefe ke? Wancan? Wancan zai sa jefe ki? Babu, ba a yin wannan hukuncin. Za ki tafi ne cikin baƙin ciki da fushin Allah. Ki tafi da ɗabi'ar da Allah baya so. To wannan hukuncin haka aka aikata shi. Ibn Qudama yake cewa wa qad sabata ar-rajmu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi wa fi'lihi. Maganan jefe mazinaci ya tabbata daga manzon Allah a bakinsa, ya tabbata daga manzon Allah a aikinsa. Yace a cikin hadisan da suke tushbihul mutawatir, wato za su
Kuma ya ce wa ajma alaihi ashabu rasulillah, sahabban manzon Allah gaba ɗaya sun yi ijma'i kawai in dai an kama mazinaciya mazinaci masu aure aka kama su sun taɓa yi, a jefe su a kashe su gaba ɗaya. Yace wala khilafa fi wujubil jaldi ala zani idan lam yakun muhsana, babu wani saɓani Akan wajibcin ainihin wato tsumagiya 100 da za a yi wa mazinaci in dai ba mai aure ba ne ba. Tsumagiya 100, sannan kuma wanda ya taɓa yin aure a kashe shi. Na isa muku da saƙon Allah, na isa muku da amanar Allah, ya rage gare ku. Fata na ku ji abin da na faɗa, ku je ku yi aiki da shi. Kar ki kusanci zina, wala taqrabu zina, kar ki sha'awar zina. Duk abin da saurayi zai zo ya miki da sunan aure, akwai mayaudara. Wani wallahi ba auren ki zai ba. Kai, idan ma auren ki zai yi, kar ki yadda ki makana masa, ki bashi dama ya taɓa jikinki. Ki haƙuri a ɗaura aure, a yi na sunna, ku tafi ku je ku yi auren ku, wannan shari'a ne. Amma haka kawai saboda namiji ya mai da kai ya rena ka, ya je ya ɗebo sha'awarsa ya zo gidanku ya yi maka abin da zai maka, ya tafi ya barka da baƙin ciki, saboda baki da kima, baki da daraja, kin mai da kanki kamar jaka, kamar karya. Me zai baki equivalent to abin da ya miki na cin mutuncinki da taɓa darajarki? Kuma lokacin da kika bari namiji yake miki abin da yake miki, wai ba kya tunanin yarki budurwa da zaki haifa? Ba kya tunanin ƴaƴanki maza da zaki haifa? Akwai wata mai kishi a cikin ku yau da za ta ji labarin ta gama tarbiyyar ƴarta, wani ya keɓance da ƴarta yana lalata mata ƴarta? To ke ya aka yi kika bari kina aikata wannan ƙazantar? Tunda na fara karatun nan yau a tsume kuke. Ha, wallahi a tsume kuke. Ai ina gane ku, inda ina karatun da kuna so ina ganewa, in ina yin ba kwa so ina ganewa. Yanzu da maza nake ragargaza da an ta yaƙi baki, ha wannan tana taɓa wata, ha yi wallahi ai ya malam ya burge ni wallahi, ta ai malam ya san halin su ayi. Amma yanzu ku da yake tsiyar ku ake faɗa, ai shiru kuke yi. Kabbaran ma na san ba ta dole ba ne, dan kan nai magana ne, ba ta sha'awa kawai dai kuna yi dai kawai, tunda an ja aya kwa dan karisa da Allahu akbar, Allah ya yafe muku. To muna roƙon Allah ya mana afuwarsa. A yanzu haka ɗin nan insha Allah ta'ala a babban masallacin Juma'a na mai Kaltingo, sarkin Kaltingo, akwai mata irin kusan ninninka ku da yawa na makarantun boko ne, NCE ne, yan sakandare ne, matan aure ne, suna can suna jiran mu, za mu je mu musu wa'azi da aka saba shekara-shekara ana yi. Suna ta waya insha Allah. Shi yasa yau na zo da ɗan wuri-wuri. Da haka insha Allah ku yi haƙuri, sai gobe za mu sake haɗuwa. Kuma ina ganin babu tambayoyi. Babu tambayoyi, saboda yanzu za mu hau hanya. Ku ta kora mana addu'a, duk gudun da za mu yi da mota Allah ya tsare mana ita. Mu falla gudu mu je mu same su, mu yi musu karatu, mu sake dawowa. Da yamma kuma za mu yi wa maza su ma insha Allah ta'ala, su ma za mu yi nasu. Za mu kuma dawo gida a nan garin, za mu abin nan, za mu sha ruwa insha Allah ta'ala. To lalle gobe akwai labari. Kun ga hannuna ɗin nan? Kun ga wannan hannun? Duk sun mutu. Tsofaffi ne masu zama a nan dama da hagun ɗina. Duk ga hoton wannan tsohon ta rasu? Inna lillahi wa inna. Yaya cabbe ladan? Ta rasu? A nan fa ta zo ba ranar wancan shekaran ta zo har muka ɗauki hoto da ita, muka gaisa da ita. Yanzu matan nan ta rasu, ba ku gaya mun ba?